Kutubanmu ta yau, insha Allah, tana magana akan wajiban da aka ɗora muna, ma'ana mu musulmi kuma masu da'awar sunna. An ɗora muna aiki wanda addininmu ba ya tsayawa sai da shi, kuma sunna ba ta zama sunna sai da shi, shine faɗa da bid'a. Ga musulmi dole ne ya yi faɗa da bid'a. Saboda aiki da bid'a abu ne wanda yake ba karɓaɓɓe ba, ba a karɓa. Duk aikin da an na bid'a ba a karɓar shi. In kuna son wannan, ku saurari maganar Allah Maɗaukaki, ku saurari maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta turgo a cikin hadisan shi ingantattu da asaru waɗanda suka hito daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisi wanda ya zo a Sahihu Muslim da kuma Sahihul Bukhari, ya zo cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wanda ya haddasa wani abu a cikin wannan al'amarin namu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jingina addini ga kanshi da shi da jama'ar musulmi baki ɗaya. Al'amarinmu menene al'amarinmu? Shine al'amarin addini. Ko haddasa wani abu yassa ciki kuma abin nan baya cikin shi. Da wannan ake gane bid'a shine abin da yake da alaka da addini. Abin da yake da alaka da duniya kawai ba a ci mishi bid'a, sai abin da yake da alaka da addini. To duk wanda ya kirkira wani abu wanda baya cikin addini kuma ya jingina shi ga addini, to manzo sallallahu alaihi wasallam da bakin shi ce wa huwa raddun, ba a karɓa, ma'ana mardudun alaihi gairu maqbulin. Haka kuma a wata riwaya wadda ta zo a cikin Sahihu Muslim, duk dai riwayoyi ne na Aisha radiyallahu anha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Sheikh Usman ibn Fodio ya sha bayani akan wannan hadisi, ku samu Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Sheikh Usman ibn Fodio rahimahullahu tagammadahu Allah bi rahmati. Hakkira ya kai ga wannan hadisi abu ne wanda ya kamata a rinka watsa shi ya zan cikin bakunan mutane a wuraren wa'azozi da karantarwa. Yake cewa to da wannan riwaya da ta zo cikin Sahihu Muslim ta zama kwacewa da buge baki ga wanda zai yi wani aiki na bid'a idan aka kawo mai hadisin Bukhari da Muslim, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, sai ya ce ni ma ahdathtu shay'an, ai ni ba ni ne haddasa ba, an gabace ni gayi. To wannan riwaya ta cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun ta zan buge bakin wanda zai yi wata bid'a wadda aka gabace shi ga yin ta, ya ce ai shi ba shi ya kirkiro ta ba. A'a, da ya kirkiro, da an kirkiro ba gabanai, uwaye ne da kakanni ne da wa da wa ya isko ana yi, mutanen garinsu suna yi, mutanen ƙasarsu duk suna yi. Yana nan man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ko duk duniya sun yi. Ba wai ya isko mallamin shi ba, ba ya isko baban shi ko kuma kakan shi ba, ba ya isko mutanen garin su ba, duk duniya in an taru akan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bai yi umarni a yi ba, kuma na addini na, to wannan aikin abin maidawa ne, ba a karɓar shi. Banza an ka yi, wahalar banza. Kun san in kuna bi ɗan wahaltaccen banza, babu kamar ɗan bid'a. Ɗan bid'a ya kashe kuɗi ne, ɗan bid'a ya ba da lokaci ne, ɗan bid'a ya wahalar da kai ne, amma kuma ga banza, babu lada. Yanzu ku dubi yadda mutane ka kashe kuɗi wajen maulidi, a yi ta kashin shanu, a yi ta kashin shanu, amma kuma ga banza, ba maganar lada. Don ba Allah ya ce ai ba annabi ba, wahalar banza kuka yi koyan maulidi, ku bari, ku hutar da kanku. Wannan ya shafi kowane aiki wanda ba annabi ya ce a yi ba, kamar kashin kuɗin da aka yi wajen musabaka. Kun san bid'a Ahlus sunna kenan go? Waccan bid'a yan dariƙa maulidi, ita su ko Ahlus sunna bid'a su musabaka Qur'ani, ita bid'a su. To kowace dai ba a barin ta saboda akwai romo ciki. Duk wadda aka ce ga a koma sa yan biyar, to wallahi ba a shekara 2 bata mutu ba. A ta yi a yi maulidi don Allah kamar yadda aka wa'azi don Allah, in har ma addinin ne. A ɗauki shekara 2 a gani shin turin nan da aka yi ana koyin shi. A kashe ba da kuɗi a musabaka, yawon da suka yi wajen ciyamomi na local government, wajen manya-manyan mutane, a taimaka mu karatun Ƙur'ani, musabaka za a yi, a kowa ya bar basuwa, a gani ai addini don Allah ya kai, a gani suna ci gaba da shi. In ko bata ci gaba, to ba addini na ba kenan, sun sama da Allah suke yi ba. Kowa ya riƙe kuɗi ne a gani ana yi. Ba ku ganin yawa ga yan bidi'a ya karama da bata samu ana kashe kuɗi gare ta ba, yanzu ta zan tarihi yayi ko? Ita ce bid'a taron suna. Da ka buɗe rediyo, oh, da ana gayyata yan uwa da abokan arziki wajen zanen sunan ɗan da wance ta haifan ma wane, za a yi kaza wuri kaza. Yaushe rabin ku da ji? Ba a sa kuɗi, shi yasa ta mutu. Boye Allah ta mutu don ba a kashe kuɗi. Amma musabaka ba kashe kuɗi akai, don haka ba ta mutuwa. Sai da gaske, sai yaƙin gaskiya. Ba ma masu magana a kanta sai waɗanda suke la ya khafu na fillahi laumata la'im, su ɗaya suke magana a kanta. Ji malami Ahlus sunna yayi tsaye wai kare wai a'a, yoshi ne a taimaka makaratun Alƙur'ani? A duniya ana ƙwallo, a duniya ana kaza, yoshi aka cewa karatun Alƙur'ani shi ba a taimaka mishi? To shi Ƙur'anin ma ƙwallo ne? Don me da hakan kwatanta karatun Ƙur'ani da ƙwallo? Ɗan ƙwallo yan bid'a na duniya suke, ba su ba jingina ga addini ba. Gwamma wanda ya samu kuɗi ne wajen ƙwallo da wanda ya samu wajen musabaka Alƙur'ani, saboda shi bai jingina ga addini ba. Kamar ne za a ce muku, gwamma mutumin da ya tanka kalangu ne ko gangatai ko gambara shi ko gogen shi ko kayayyakin shi na wasa, ya je biɗa kuɗi da su, ya yi mallamin da ka zuwa wajen raraka. Mallamin raraka gwamma ainihin ɗan kalangu da shi. Ɗan kalangu wanga da ka kiɗi a bashi kuɗi, don shi ya san ba addini yake ba ko, kuma ya san abin da yake ba daidai da ba, da ya zurga zai, wallahi Allah ba mu ikon mu bari, sun san ba daidai ba ne. Amma kai fa ɗaure mata gindi kai, har ka ɗauka ma baran a cikin addini yake. Mallamin raraka ya ɗauka bara cikin addini yake. Har ma ɗalibai da ake turawa su yi karatu a cewa in ba a yi bara ba karatu bai albarka. Ƙarya kake yi. Sabon manzon Allah wajen wa suke bara su yi karatu? Bara ba addini. Ko makahi da sun kamar da sana'a bara, bara sana'a, ai ba sana'a bace. Makahi da akwai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bara suka yi.
Ka ji makaho ya tsera hada abin da aka saba ba mu ba a ba mu ba, to ta an ka sai an baku. Abdullahi bin Umm Maktum ko Amr bin Umm Maktum ba makaho ba ne? Makaho na a lokacin kai ga Ibn Baza makaho ne, mallamin duniya ne ba. Ga manyan manyan mallamai ba su bara. Makartar ido sai ta sa ka bara. Haka zo ka yi ta faɗa a kafafen watsa labaru, kaza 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 kaza, mu ba mu gane wannan kaza ba, ba mu gane wannan kaza ba, a lokacin kaza ana yi muna kaza. To in an bari muku dole ne an ka ce a yi maku balai. Taimakon ku ake yi. Bara ba sana'a ba ce ga makahi da guragu da kutare, ba wanda Allah ya ce ya bara. Balai mallami mai ƙarfi kamar haɓa ƙasa. Sai ya kaɗe da kai sai kun gaisa, amma ɗan uzuri a gara sai ta kawo ɗan uzuri ne ya gaya maka, wai bara zai maka uzuri mi gare ka. Saboda haka bid'an nan da kuke gani gaba ɗaya babu ta ƙwarai, da mauludi da musabaka alƙur'ani da taron sabka, bukin sabkar ƙur'ani, duk wannan ahlu suna yi ko sai ka ji an tara ɗalibai, kuma waɗanda an kai mu bukin sabka ba raba na sai an sake musu, sai a ba yaro wasu ayoyi ya hardace ya iya karatunsu gaba ɗai hifzan wata tajwidan, ya iya kwas. Kai ga abin da aka so a karanta, sai manya manya sun zo, masu ainihin askakin gyamma sun zauna, kai wani zo ka karanta mana, kaji ya kama karatu rakwai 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 Qur'ani. Iqra'ul Qur'an wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi. Annabi to ya ku karanta alqur'ani, ku yi aiki da alqur'ani, ga ku ci abinci da qur'ani. Qur'ani in ya zambi abin bida abinci, ai qur'ani an nakasa shi. Kun san nakasawa? Nakasa qur'ani na ya zan abin bida abinci gare ka. Abincin mi da Allah ya alƙawalin rayuwarka in shekara 100 ta sai ya baka kullum abin da zaka ci. Allah ya alƙawalin ciyar da ka haka mutu, kuma duk inda kake. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Akwai wata dabba da Allah ya halitta arzikinta ba ga Allah yake ba? Kai ka kasa hankuri ga abin da a wurin Allah, kuma ka kasa biyan hanyar shari'a ka je ka nema irin yadda shari'a ta ce ka nema. Shi kenan sai ka ɗauki ƙur'ani, tun da ka san alƙur'ani yanzu da ƙur'ani za ka biya, da shi za ka ci. Wannan yaudara ce. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, bidi'o'in ga don girman Allah a yi haƙuri a aje su, a yi addini tatacce wanda yake da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah bai ba da aljanna in ba biyan manzon Allah aka yi ba. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wace samun rabo babba? Wanda yayi ma Allah da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man lam yuti fal yawma lam yanju fi gadi atihu takun awlal anami bi hubbi. Ai duk wanda bai yi ma annabi da'a ba nan duniya, wallahi gobe ko ba zai tsira ba. Wa man lam yutihu al yawma lam yanju fi gadi. Gobe baka tsira sai ka bi annabi. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Fa qalu ya rasulullah wa man yaba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Babu mai shiga aljanna sai wanda ya bi manzo Allah. Addini daban, neman abin rayuwar duniya daban. Abin da ake so ku gane kenan, ba a ce fa abin neman rayuwar duniya ba, ba a ce ka bari ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba a ce ka bari ba. Duk sana'ar da kake ka ci gaba da abinka, amma bari da addini ya samu walwala, ka bar shi matsayi ne gakka garwaye duniya ka da addini. Wannan abin da ake nema gare ka kenan.
Amma tun farin niyya ta zan ɓatattan niyya, tun da fara karatunka abin da kake nema ka cimma duniya. Ka cimma duniya shi kake nema. Al'amarin ya lalace kenan. Ga Abdullahi bin Mas'ud. Allah ya ma Abdullahi bin Mas'ud rahama, Allah ya mishi rahama. Allah ya yarda da shi, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Babban sahabin manzon Allah, babban mallami na sahabban annabi. Yake cewa kaifa antum idza labisatkum fitina yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir. فقالوا متى ذاك؟ قال إذا ذهبت علماؤكم وكثر قراؤكم وقلت فقهاؤكم وكثرت أمراؤكم وقلت أمناؤكم والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفكها لغير الدين. Waɗanga abubuwa manya na wanga sahabin ya faɗi. Kuma duk abubuwan ga Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce ɗai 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 kowace fakara cikin waɗannan abubuwa da sun tabbata. Duk sun tabbata. Ya al'amarin ku zai zama idan fitina ta garwaye ku, fitina ta lulluɓe ku, wadda dattijo zai tashi cikin ta girma, ko da ya tashi ana yi ya tsufa cikinta, yaro ko da yake tashi sai ya isko ta, bisa gare ta zai girma. Wa idza turika minha shay'un qila turikat as-sunnah wattakhadhaha an-nasu sunnatan, mutane sai su riƙi abin sunna, sadda in an kabarta za a yi faɗa da kai cewa ka bar sunna. Eh? Wa yattakhidhuha an-nasu sunnatan fa idza turika minha shay'un qila turikat as-sunna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane sun riƙe abin nan matsayin addini, matsayin sunna. Jahilai sun riƙa matsayin sunna. Ku dube wurin bid'an maulidi, akwai lokacin da aka yi ɓarin mota, mutum nawa sun ka mutu? Na mace kowace jiha ce. Mutum nawa suka mutu saboda an yi ma mota cika wadda ta kurce wuri, saboda kowa ya ɗauka yanzu in ya mutu ɗan aljanna ne. Aka zo ana gudun tsaya. Kowa gani ya kai da ya mutu, ya mutu kan hanyar aljanna. Me sun ka riƙe ta kenan? Sunna. Me an ka maulidi sun ka riƙe maulidi sunna. Yau jahili ɗibgaggen jahili gani ya kai maulidi sunna. Jahili ɗibgagge yau gani ya kai maulidi sunna ne. Kuma jahilin kowane iri, musamman sarakunan ga masu alkyabbun ga na tsiya na jahilci, masu alkyabbun ga na banza na hauka. Sai ga basarake ya zo ya zauna da alkyabba ta gungurum, wai wurin maulidi ya zo, kamar dai ka samu ne ka shure shi, kamar ka shure shi. Me ya zo da wai sunna annabi ya zo maulidi, wai sunna annabi. Rayuwar shi ta zanta banza, bai san sunna ba, bai san sunna ba ko kaɗan. To ire-iren su, irin waɗanga bidi'o'in, irin musabaka, irin taron sabka alƙur'ani, irin bukin ga sunan, irin ainihin maulidin da sauransu. In an ka bar su, sai ka ji jahilai suna cewa turikatis sunna. Wa idza turika min shay'un qila turikatis sunna. Ya ka bar wannan sai ce an bar sunna. Ga sunna ana katakka da su akanta, suna faɗa, ana jayo su ga sunna, suna gudu, suna ja da baya. Ga abin da abbidi'a sun laƙe mishi, sai dai a mutu akan bid'a, wai sai dai a mutu. Wawan banza, ka mutu akan bid'a, ka mutu motsi.
Ai sunna aka cewa sai dai a mutu akan sunna, ka zan ɗan gani kashe ne sunna, sunna ɗaya haka nan. Amma biɗa aka cewa sai dai ka mutu. Bale shirka. Shirka. Ga shirka nan an riƙa matsayin sunna. Yanzu ziyarar da aka yi Hubbare, ku duba musamman wanga watan da za mu shiga, insha Allah, in Allah ya kai rayuwarmu, bayan kwana ƙila 4 masu zuwa. Wanga watan in kun ka ga shirkar da aka yi Hubbare, wallahi sai ka ce gwamma a kawo Lata da Uzza Sokoto. Sai ku ce gwamma a kawo Lata da Uzza Sokoto. Shirkar da aka yi Lata da Uzza ba ta kai wadda aka yi ba Hubbare. Ga sunan masu tahowa wai aikin hajji suke zuwa Sokoto. Daga tahiya mai nisa, Adamawa, Yola, Maiduguri, ina ne, Taraba, ga sunan tsangaya su cika motoci na wahala. Wai waɗanga miyagun shugabanni, sarakunan ga na tsiya, ba su tsaya su gaya musu gaskiya cewa wanga abu addini ba ne. In mun ka faɗi shi ga abin da addini, kuma mu ake faɗa da mu. Mista za mu faɗi cewa wagga ziyara ba ta addini ba ce, ta bid'a ce, har ta shirka a cikin da. Ai an san ziyara akwai ta sunna, amma wagga ba ta sunna ba ce. Ziyara tafiyayya daga gari zuwa gari don a ziyarci kabarin wani mai alfarma, to ba sunna da ba. Bid'a ce. Balle shirkokin da ake sanyawa ciki suna nan gaho-gaho, yanzu kowane ya shirya, wasu har sun ci bashi saboda in lokaci yayi za a samu banza. Za a kawo musu garawa ta kakansu, masu kawo kuɗi, masu kawo mi, masu kawo mi, miyagun banza, sadana suna nan, to gurfana nan. A ji takalminka can. Gurfana nan. Faɗi abin da ka zo da shi, kuma mi ka kawo, shehu na jin ka. Dan banza, wai shehu na jin ka. Shehu na jin ka? Faɗi wai abin da ka zo da shi, faɗi buƙatarka. Garin ku babu Allah, kaka zuwa Sokoto ka faɗi buƙatarka. Allah Sokoto da Allah Yola da Allah Maiduguri da Allah Taraba da Allah ina, duk ba guda ba ne. To misa haka tawa sai ka zo Sokoto ba da ka faɗi buƙatarka wurin Allah, wani ne. Ina gun sarakuna ba ku gaya musu gaskiya, kuma ba ku so a faɗi gaskiya. An sha ba da mallamai na fada suna nan suna cewa, ai wallahi, ba ya ɗauka mataki, babu matakin da ya ɗauka, shirka tana nan ana yi. Wallahi babu matakin da ya ɗauka, komai bai ɗauka ba. Malamai fada annan suna faɗi haka. Kuma mai so in ake sauran kwana 3 ko sauran kwana 2, don Allah ya bare tun daga nan har sabuwar kasuwa, tun daga nan hakan wuri, ya duba gani kamar an zo, ya dubi motocinsu kamar waɗanda suka ake haji. Waɗanda ka gani wai mai alfama yana nan yana ɗauka mataki, matakin komai bai ɗauka. Saboda haka mu muna kira gare shi ya ɗauki mataki. Wallahi wanga jahilai suke gaya mishi, ai albarkacin kakanmu ne, albarkacin kakanmu, kakanku Ihya Sunna ya rubuta Bayanul Bid'i Shaytaniyya, Nurul Albabi, duk a cikin su akwai hani daga wagga shirka ai, wanda aka yi a kabura. Akwai hani ciki. Ai magana ka ce kakanku, kakanku haka yayi, haka ya rayu. Kakanku sunna ya ɗauka, kakanku addinin musulunci da shari'a ya tabbatar, ba ainihin shirka da biɗa ba. Wani irin mataki Shehu Abba bi na faɗa da biɗa? Ko wani kaka ne gare ku wanda shi, wanda kake cewa kakanku? To in hanyar kakanku kake so, ɗauki Ihya Sunna. Hanyar kakanku, in dai kakanku na gaskiya ne, in dai ba Fir'auna ba ne, in dai Shehu Usmanu na, to hanyar Ihya Sunna. Ba hana yan Fir'auna da aka magana ba ko ba wancan gwarzo ba. In dai kakanku da kake magana wanga ne na kirkin ga Ahlus Sunna Shehu Usmanu, To ɗoki Ihya Sunna, Bayanul Biɗa Shaytaniyya, Nurul Albabi da sauran littafai suna nan, suna Jam'ul Ikhwan suna nan fiye da 100. Ka ɗauka ka karanta in dai hanyar baba kakanku kake magana. Nan za ka ga hanyar Shehu Usman. Shehu Usman ba mutumin banza bane ba, ba ɗan biɗa bane, ba mushriki ba. Ba ka komai in ba rayar da biɗa da shirka ba. In ka magana ka ce kakanku, kakanku wa kakanku ne. Abin da ka so su haɗi kakannin nasu, su haɗi sunan shi don Allah wane na. Dan in dai ba suna nuhi Fir'auna ba, ba suna nuhi Bawa Jan Gwarzo ba ko Yunfa ba, to don Allah su faɗa mana kakansu da suka hanyar yanzu. Su hito ɗaya su faɗi suna ne ɗaya muka so mu ja. Kamin ba musu ƙarya suka yi, ba bisa ga hanyar suke ba, su faɗi kakan. Amma in suna nuhin Fir'auna, in suna nuhin Bawa Jan Gwarzo, in suna nuhin Yunfa, sai mu ce gaskiyar ku hanyar ku guda ba mu. Amma wallahi in kuna nuhin shi sai mu ƙarya ku ba akan ta kuke ba, kuma ba ku son a dawo a kanta. Mallami nawa ne sun ka ɗauko Ihya Sunna suna karanta masallacin da na Bello an hana su, a hana su an kai. To kai mai son Shehu Usman kan Ali a karanta littafin shi. Mu ɗinnan da ake cewa maƙiyin Shehu ne, wani babban littafi na tafsiri ne Abdullahi bin Fodi ya rubuta tun shekara 20 da suka hurce da me muka tafsirin azumi, kuma muna ƙiyayya da shi ne muka tafsiri da littafin shi da ya utawai. Ku dai ne maƙiyan Shehu ɗin, kun laƙe ma Shehu kawai don ku sha jinin bayan Allah, don a kawo muku dukiya ku ci. Shi sa dai kun ka laƙe ma Shehu, amma ba ku da hanyar ku daban, hanyar Shehu Usman bin Fodiyo daban. Don haka duk abin da an ka haddasa biɗa, biɗa ne ba karɓa. Biɗa kuma akwai wadda take sadarwa ga shirka, akwai wadda take biɗa muharrama, akwai wadda take biɗa makruha. Babu alkhairi. Sheikh Usman bin Fodi yace la khaira inda Allah fi fi'l al-bid'ati al-muharramati wal makruha. Babu alkhairi wurin Allah ga aikata biɗa muharrama da makruhiya duka. Gaka ce ai makaruhi ne, to Shehu Usman ya ce babu alkhairi cikin aikata in dai biɗa da. Don haka biɗa gaba ɗai kamar yadda ka san tutu babu na ƙwarai. Ko kana cewa wanga tutu ai mai dama na ko bai da komi? Akwai tutun ƙwarai? A tutu ko mai alkabba ya shi tutuna kuma gudu ne aka yi. Don haka babu tutun ƙwarai. To haka babu biɗa ƙwarai. Duk biɗa batata. Annabi da baki ne ya faɗa, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Duk biɗa batata in ji manzon Allah. To wanda kace ma ayo ga mustahabbiya ce, ayo ga mubaha ce, ayo ga ƙarya kake yi. Wanda ya zo mana da addini ya ce duk biɗa batata, sai mu bar magana ta mu kama taka. Ba biɗa ƙwarai. Don haka ahlus sunna ku tashi tsaye faɗa da babban maƙiyar ku biɗa. Faɗa akai da biɗa, ba a barin ta ta shigo balle ta zauna, balle ta samu gindin zama. Shi sa ga cewa wannan masallaci namu insha Allah duk wanda ya shigo mana da biɗa insha Allah ba za mu bar shi ba. Insha Allah da ikon Allah ba mu barin biɗa ta shigo masallacin nan. In ta shigo ko ba mu barin ta zauna, muke korarta. Bata. Shi sa kun ga kayayyakin ku da ke bacewa, kuna ganin ana rataya sunan ko da makullai ne ko menene don mutum ya ga abin shi ko? Amma kun taba ganin an rataye tasbaha wai wani ya shigo da ita ya barda? Tasbaha biɗa ta, in mun samu sai dai mu kace mu ƙone. Saboda biɗa ta ba ta da asali daga manzon Allah. Duk inda ta samu asali duniya ta zagayo daga Kiristoci take. Kaga shi sa ba mu barin ta. Ko da ahlus sunna sun riƙe ta, wani wai mallami Wai Abu Huraira na da tasbiha mai ƙwara 1000. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ina to Abu Huraira yake? Wacce kai koyi da Abu Huraira? Wacce kai? Abu Huraira zo da addini ko manzo Allah? Manzo Allah, Allah ya ce ai koyi da shi ko Abu Huraira? Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kace wai Abu Huraira. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, labari an ka ba Abdullahi bin Mas'ud, ka san wai sahabban Annabi su ho bakin gaskiya bakin rai suke da fada da bid'a. Labari an ka ba Abdullahi bin Mas'ud ce akwai wani masallaci, in aka sallama sallah sai wani tashi ya ce, ku ce subhanallahi so kaza, ku ce alhamdulillahi so kaza, ku yi tahlili so kaza. Kawai sai ya tashi maza zo masallacin ya isko su, ya ce tallahi qad ji'tum bi bid'atin zulman aw fuqtan ashab Muhammadin ilman. Sai ce kai, amma wallahi ku kun zo da bid'a bisa ga zalunci, kun zalunci addini. Shin ko kun tsere masahabban manzo Allah ne ga ilimi? Abin da ya samu waɗannan mutane ga musu kenan. Saboda haka kun ga bid'a ba a wasa da al'amarin biɗa, bakin rai ake faɗa da biɗa, yaƙuwar ta ake yi. Ku yaƙi biɗa yadda kuka san kuna yaƙi da arna, ku yaƙi da biɗa. Imamu Maliki, Allah mai rahama, aikin haji ya zo. Kun san dama Imamu Maliki mutumin Madina ne, haihuwar shi da zaman shi da karatun shi da komi nashi madani ne. Ya zo Maka aikin haji, ya zo ya tsaya wajen rijiyar Zamzam, sai shela: ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas, fa ana nadhirun li kulli man hajja hadha albayt fa huwa ala bid'ah fala yu'i nafsahu batila. Imam Malik ya ce ya tsaya gun Zamzam yayi shela. Wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada, shela yayi kira: ya ayyuhan nas, ya ku mutane mahazzata, mahajjata, man arafani faqad arafani, wanda ya sanni dama to ya sanni. Kaga babu laihi mallami ya faɗi matsayin kanshi don a ɗauki maganar shi da muhimmanci. Yace to wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas, wanda ko bai san ni ba to ni ne ake ce ma Maliku dan Anas, ni an Malik dan Anas. Duniya ko tana jin labarin Malik ibn Anas, da wanda ya taba gani da wanda bai taba gani ne ba. Sai ce to fa ana nadhirun li kulli man hajja hadha albayt, ku sani ni mai gargaɗi ne ga duk wanda ya hajjin wannan daki, wa huwa ala bid'a, alhalin yana kan bid'a, fala yu'i nafsahu batila, ga wahal da kai ne ga banza, yayi aikin banza. In dai yana bid'a zuwa ake haji wahala ɗaya yi. Malik da Anas kenan. Malik da Anas. Ma kuntu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi. Wani sahabi yake cewa ban barin abin da manzon Allah yake aikata sai na aikata shi. Inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziga. Ga in karkace. Tsoro ne ka in karkace, la'alla ho Abubakar. Ina tsoron in bar wani abu na al'amarin Annabi in karkace. To karkata guda nawa aka yi? An bar karantar manzon Allah, komi da kai ake yi. Komi yadda mun ka isko kakanni da iyaye suna yi, haka ake yi. Ana ayyukan addini da kai da son rai. Sahabbai da yawa sun yi hada da bidiya, faɗan ƙwarai, faɗan ƙwarai suka yi da bidiya bakin rai. Akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwa ne ya ga yana ɗaukar dutse yana ɗallawa, abin da ake ce ma hasku, Abdullahi bin Mughaffal. Sai ya hana shi, ya ce ka bari haka nan, Annabi ya hana. Annabi ya ce wannan hasku baya musiba ga maƙiya don bai yaƙi kuma bai kashe farauta.
Amma da yawa yakan kwalkwale idon mutum, in ya faɗa mutum ga ido, ya mai aibi ga ido. Kaga kenan babu komi na amfani cikin sai cuta. Ya haɗa mai haka nan, kuma gobe sai ya gane shi yana yi. Ya ce mai, yanzu in gaya maka manzon Allah ya hana daga hatsu, sannan ka dawo kana yi, wallahi la ukallimuka abada. Sace wallahi ko mun ruhe da kai, har abada ba zan sake magana da kai ba. Ashe ba akan duniya aka cewa ka ruhe da mutum. In ka ga mutum yayi bid'a, kai mai wa'azi ya kiya, ya ƙi min sunna, to babu lahi ka ruhe da shi. Don ni? Don ya gyara, ya gane kure ne ya gyara. A faɗa mutum ga sunna, a faɗa mutum kaza bid'a na, yayi tsaye a kai ba ya da dalili, to wannan babu laihi a ruhe da shi don yayi mi? Don ya gyara, ba don komi ba. Abdullahi bin Mugaffal. Me ire-iren waɗannan sahabban da suka yi faɗa da bid'a, misalai suna nan da yawa, misalai suna da yawa. Usman bin Affan ya zo aikin haji, ya yi harama a gahili, ya ce a haramtu bil hajji wal umra, ya yi harama kirani ko ya yi harama tamattu'i. A sharti mai to ai Umar kasance yana hani daga tamattu'i. Sai ce to in Umar na hani daga tamattu'i, ga annabi, ya zan saurari maganar Umar? Ko shi Umar din ne ya ce daga kai ne ya ce ina hani ga tamattu'i kana yi. Sai ce lam akun ada sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama liqawli ahadin min nas. Yace ma sarki musulmi Umar, duk da zahin Umar, Usman ya san zahin Umar, yace mai wallahi ni ban bari sunnar Manzon Allah don magana kowa cikin mutane. Ashe abu in ya tabbata sunna, aikatawa ake yi. Mutum ya kasance ɗan gani kashe ni ga sunnar annabi, ya zan bakin rai bakin fama ga faɗa da bid'a, gai ya kasance ka yi imani da sashe ba ka yi imani da sashe ba. A ɓangare kaza ka riƙa sunna, a ɓangare kaza kuma ɗan bid'a kake. Son aka yi ka zama ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa, a shigo duka, ga a shigo da kafa guda. Siyasa aka shigowa da kafa guda, amma musulunci kafa biyu duka ake shigowa, tsumbula ake yi. In ka ga sunna tuma ka fada lafiya lau. Amma duk abin da ba sunna ba, ba za a shiga da kafa biyu ba. Ka zama lafiya lau akan bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka tsoron kowa. La takhafu fillahi lawmata la'im, ga ka ji tsoron kowa, kowa ga ka ji tsoron shi in kana da hujja ingantatta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Abdullahi dan Mas'udu, Allah da shi, yana nasiha ga al'umman musulmi baki ɗaya da bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam da barin haddasosin bid'o'i da aka haddasa. Yana cewa alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fi al-bid'a. Alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fi al-bid'a. Takaitawa ga sunna, mutum ya aikata aiki na sunna ɗan kaɗan, ya fi ya yi ƙoƙari tuƙuru ga aikata bid'a. Yan uwa musulmi, ku saurari wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud: alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fi al-bid'a. Eh, alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fi al-bid'a. Takaitawa ga sunna, kai aiki ɗan kaɗan amma daidai da sunna annabi, to ya fi ka yi aiki tuƙuru ko da za ka hana idon ka kwana, ka wahala ko wacce irin, amma kan aikin bid'a, gwamma ka zo aikata sunna kaɗan, ya fi alkhairi, ya fi alkhairi.
Abinda Abdullahi bin Mas'ud yake nufi, yana nufin aiki ɗan kaɗan na sunna ya fi aiki mai yawa akan bid'a wanda ba a shar'anta shi ba. Kun san Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah littafi ya rubuta akan al-ibadatul mashru'a, ibada wadda aka shar'anta, da ainihin kishiyarta wadda ba a shar'anta ba, wadda a ta bid'a. Yayi bayanin abubuwan da an na sunna waɗanda aka shar'anta da waɗanda an na bid'a. Don haka dole ne ka iya tacewa aikin da za ka yi, ka hidda bid'a, ka tace sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da an ka shar'anta shi ake ba da lada a kan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata alhasanatu bi ashri amsalha. Abin ƙwarai wanda ya daidai da sunna yana da lada 10 irin shi. Amma abin da an ka haddasa, wanda aka kirkiro na bid'a, raddin shi ake yi ga ma'abucin shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Ba a ba da lada akan shi ko ta biyar, don ba aikin ƙwarai na ba. Dama abin da Allah ka biya amalun salih. To shi abin da an ka haddasa ba amalun salihun ba ne, bale Allah ya biya. Don haka sai dai ka nemi mai biyan ka, Allah ba ruwa ne da kai. Sheikh Usman bin Fodiyo a cikin littafin shi ya kawo hikaya ta wani mutum wanda ya ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da falalat yin tasbihi da tahmidi da takabiri bayan salloli, bayan sallama sallah ta farilla 33 uku, ya cika 100 da la ilaha illallah. Wannan mutum da ya ji falalat aka cewa Annabi ya ce Allah zai gafarta mai zunubai ne ko da sun kasance kwatancin kumfan teku. Kaga falalar na da yawa. Sai an kenan 33 an gafarta musu zunubi ne, zan kama yin 100. Kuma bid'a ko? Shedan, sai shedan ya zo ya samu sa'a dai. Sai ce ka rinka yin 100 100, in dai har wanda ya 33 ana gafarta mai zunubai ne komi yawan su, ina ta ga kai da za ka yi 100. Daga nan ko sai kama 100, in ya sallame sallah, subhanallahi so 100, walhamdulillahi so 100, wallahu akbar so 100. To sai Allah ya gwada mai wani wa'azi cewa gashi yayi mafarkin alkiyama ta tsaya, mutane suna cikin al'amari mai ban hirgita, kowa hankali ya tashi. Sai ya ji can ana kira, aina zakirun, ina masu zikirin Allah? Sai ga mutane suna tururuwa suna yi can inda wancan mai kira. Ya ce ni ma ai sai ni tashi ni bi su, yau ga ranar mu masu zikiri. Ya tashi ya bi, ya zo ya isko an zagaye. Wannan ya zo a bashi lada ta yi zikiri nawa nawa kai? 33, 30 a bashi lada ta yi. Wanga ya zo 33, wanga 33. Yana nan ya tura a tura sai da kowa ya ƙare an rarraba lada, kowa an bashi. Ya ce ni ɗai ne rage. Ya ce sai ni zo ni musu magana, mala'ikun da ke rabar ladan. Sai na ce musu, ah, ina ta lada ne? Suka ce malaka inda na shiga, me kake yi? Sai ce cikin masu zikiri, ni ma ina zikirin Allah. Masu zikiri, ya kake zikiri? Ya ce bayan kowace sallah ina yin so 100, 30, subhanallah so 100, walhamdulillah so 100, wallahu akbar so 100, kowace sallah. Sai suka ce mai ma haka za amara sahibu shar'i, walakin amara bi 33, walidhalika ma laka inda shay'un. Suka ce to ai man da ya zo da shari'a bai zo da 100 ba, wanda ya taho da addinin. In za ka yi aikin bid'a ka tuna wai wanda ya zo da addinin ga, tun da addinin ga ba ka muku shi an kai daga sama ba, akwai da aka aiko ya zo ya gwada muku yadda za a yi ne. Kai tunanin shin wai shi ya ce haka kamin maka yi. Shi wanda ya zo da addinin sahibu shar'i bai zo da ainihin sau 100 ba, ya yi umarni da a yi 33 uku, kai kuma kana yi sau 100, wali zalika malaka inda na shi mu baka da komi a wurinmu, babu komi da za mu baka. Yace daga nan sai ya falka hirgice, yace to daga yau ko An yi na ƙarshe, ban koma ƙarawa bisa ga duk abin da annabi ya ce a yi. In dai annabi ya ce ai kaza, na alƙawarin ban sake ƙara komai. Daka daka wa addini ƙari. In an ce yi so kaza, yi so kaza, ka ƙara. Zikirin da ba iya ka ce so kaza kai ta yi. Amma duk wanda aka yi so kaza da kai, to tsaya da so kaza din. Sheikh Usman bin Fodi ya kawo wannan. Don haka ‘yan uwa, mu tsaya ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnan nan ta Annabi Nuhu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce safinatu Nuhin. Jirgin Annabi Nuhu ce ba. Kun san jirgin Annabi Nuhu, duk wanda bai shige shi ba to ya halaka. Haka sunna take. In kana so ka tsira, hau jirgi. Jirgin nan sunna Annabi. Duk aikin ka kai bisa ga sunna, ka samu jirgi kenan, lafiya lau. Wanda ya hau jirgi ya tsira, wanda ya ƙi hawan jirgi ko ya halaka, ko da wane ne zai halaka. Saboda haka ‘yan uwa ahlus sunna, sunna ba suna bace ba, aiki ne. Aiki ne sunna, ba suna ba. Ko ka ce ma kanka ahlus sunna, baka bi sunna ba, sunan ɗaina suna ne, kuma suna Allah bai hukunci da shi. Da sifa da aiki Allah ka aiki da su. Ka zo ka sha giya sai ka ce ruwa ce, ka canza mata suna ko ka mai da ita ruwa, to tana zama ruwan, tana nan giyarta, ko da mi za ka ambace ta. Don haka bid'a tana nan bid'a ta, kowane suna ka ambace ta da shi bid'a dai ce. Shirka tana nan shirkar ta, ko da wani suna za ka ambace ta. In kana iya haka ce tawassul, in kana iya cewa ka ce tabarruk, duk abin da za ka ce ka ce, tana nan shirkar ta inda shirka ta. Kuma in kai kana nan mushriki, kuma kana cikin masu dawama wata, sai in ka tuba kamin ka mutu. Don haka ka ce ma kanka ahlus sunna, baka bi sunna ba, wahal da bakin ka dai kai. In ka ce ahlus sunna kake, to bi sunna. Alamar bin sunna cewa kana son annabi, to kai faɗa da bid'a. Kuma baka cewa kai ahlus sunna na, a'a, kai amma dan tamshi kake. Kun san akwai waɗanda ake cewa to wallahi shi kan tashi mai yadda mata, amma wadda mai zafi, wannan izala ta wajen sulukuwa ita ce mai zafi, kwaɗo kota. To in za ka ɗauki sunna, ɗauki mai zafin. Ka zo ka ɗora wasu 'yan bidiyoyi ana yabonka, ana cewa a wani wani shi tashi mai dama da tashi mai dama da duk kaji jahili ko ɗan bid'a ya ce baka taka mai dama ta, wallahi ka halaka. Abinda a tsira gare ka, jahili ɗan bid'a ya ɓace ka, ya ce maka ɗan zafi, ɗan kaifi. Amma da duk ya ce taka mai dama ta, to wallahi ka halaka, don ka dawo daidai da shi kenan. Waddu law tudhinu fayudhinun. Sassauta su sassauta muku. Amma in kana so dan bid'a ga ya sassauta ma, to gakka sassauta da sunna. In baka sassauta ga sunna ba, to dan bid'a bai sassauta maka. In ko dan bid'a sassauta maka, to ka wahala, ka halaka. Bayan Abdullahi bin Mas'ud ga Huzaifatu bin al-Yaman. Huzaifatu bin al-Yaman, Allah da shi, ya ba da wani misali mai ban mamaki, mai ban sha'awa. Don me ya ba da wannan misali? Don ɗaya tsoratar daga bid'a. Kun san mallamin sunna mai wa'azi akan bid'a, kowane irin misali da za a iya gane bid'a da sunna yana iya ba da misali da shi. Me yayi? Dutse ya samu guda biyu masu faɗi, sai ya ɗauki dutsen nan ɗaya sai ya ɗora akan ɗayan, sai ce masa ba ne, yanzu kuna ganin abin da a tsakanin duwatsun ga guda biyu na haske? Su leƙa, su leƙa, su ce wani ɗan wuri guda ɗaya muka ganin ɗan haske kaɗan inda bai game ba. Suka ce to mu ba mu ganin komi na haske In ba ɗan kaɗan ba. Kenan ducin ya game tsakani ne da ɗan uwa ne, sai inda ba su yi daidai ba nan ɗaya rage. Sai ce, na rance da wanda raina yake hannun shi, wallahi bid'o'i za su bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huzaifatu bin al-Yaman ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannun shi, wallahi bid'o'i za su bayyana. Har in bid'o'in suka bayyana, ruhe gaskiya za su yi, har ya kasance ba a ganin gaskiya face kamar abin da a tsakanin duwatsun ga guda biyu na haske wanda kuke cinka, haka gaskiya za ta koma. Ruhe ta za a yi, kaɗan ake ganin gaskiya. Ɓanna, bidiyoyi sun rufe ta, sun rufe. Wai za turika min shay'un qila turika sunna. Yace kuma wallahi latafshu wannan bid'u, wallahi bid'o'i za su watsu, watsuwa za su yi. Tunda lokacin sahabbai ne abin na da dama, lokacin sahabbai ne da tabi'ai yake ba da labarin abin da zai faru nan gaba, ya ce wallahi bid'o'i sai sun watsu, sai sun yi yawa, har ya kasance in an ka bar wani abu daga cikin bid'a, su mutane za su cewa an bar sunna. La tafshu wannan bid'u hatta idza turika minha shay'un qalu turika sunna. Ce an bar sunna. In an ka bar wani abu cikin bid'a nan, mutane sai su yi ta kuwa, oh, an bar sunna annabi, an bar sunna. Yaya ɗaya za ta yi da kwaramniya ɗaya za a yi ta yi, wai an bar sunna annabi. Shi gaba ɗaya bai san menene sunna ba. A bar bid'a ya ce an bar sunna, a yi sunna ya ce an yi bid'a. Gurbatul Islami kenan. In musulunci ya zan bako, sunna za ta koma bid'a, bid'a ta koma ita a sunna. Sunna ita a bid'a, bid'a ita a sunna. Wanda aka yi ma musu akan sunna, kamar musun da aka yi ma dan bid'a idan ya bid'a, haka aka musu ga Ahlus sunna. Ah, kuna ina wani Ahlus sunna Malam Usman Malikiya, shi ya ɗauki sunna ga ta Sokoto mai zafi, sai zo Kano a masallacin Tudun Murtala, sai ya sallah da takalmi, an ka cincimo shi. Ya agaji sun ci tun da sun ƙoshi, sai an ka cincimo shi, an ka yi wajen shi me takalmi shi zai sallah. Ka duba sunna, sallah da takalmi ba sunna manzo Allah ta ba? Kuma manzo Allah har umarni ya kai ku yi sallah da takalman ku da khuffanku, ku saba ma Yahudawa. Yahudawa ba su sallah da takalmi. Kaga sallah da takalmi sunna ce, saba ma Yahudu ne. Yau cikin masallacin Ahlus Sunna an yi sallah da takalmi, wai wasu jahilai suna nan daure da kunkuru, wai bid'a ta yi, wai ya sallah ya shigar takalmi. Ko masallacin Makka ba a sallah da takalmi? Ko masallacin Madina? Duk masallacin da ba a sallar da takalmi ba masallacin sunna ba ne.